من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum warahmatullahi maratan saniya. A gurguje, a wannan rana mai albarka ita ce ranar da za mu fara karatun Ashifa. Littafin Ashifa littafi ne da dukkan musulmi masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya buƙatar a ce masa menene Ashifa. Amma da bisa al'ada, ko da a taƙaice ne za mu yi maganar littafin a taƙaice sosai, mu yi maganar shi kanshi mai littafin shine Alƙadi Iyad, mu yi maganar dalilan shi na rubuta Ashifa da abin da Ashifa ɗin ta kunsa. Wannan littafi sunan da ya sanya masa Ashifa, ma'ana ashifa'u, waraka. Waraka. Idan mutum ba shi da lafiya, in mutum ba shi da lafiya yana neman waraka, ai yana shan magani. Wani zai nemi warakar shi ta hanyar ya je a mai allura, wani zai je ya nemi warakar shi ta hanyar ya je ya sha Panadol, paracetamol. Wani kowa da hanyar da yake bi ya samu waraka ko? Masha Allah. Alqadi Iyad, Allah ya masa rahama, sai ce to ni na wa warakar maganin da zan sha ya warkar da cutata shine in zo in san haƙoƙin Annabi Muhammadu. Shikenan, shine ma'ana Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa, samar da waraka ta hanyar a sanar mana da haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka wajaba akan mu sani. Wannan littafi na Ashifa akwai dalilai guda uku da suka jawo aka rubuta shi. Dalilai ne guda uku. Akwai asbabul haqiqi, akwai asbabul asli, akwai kuma asbabul mubashir. Asbabul haqiqi wato sababi na haƙiƙa na asali, haƙiƙan dalili na rubuta Ashifa shine san manzon Allah. Soyayyar malamin da Annabi Muhammad ita ce dalili na haƙiƙa wanda har ya haifar da asalin dalilin da ya samar da rubuta Ashifa. Shine asbabul haqiqi, mahabbatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wasababul asli huwa ad-difa'u wad-dabb 'anir rasul sallallahu alaihi wasallam. Wato ba da kariya ga janabin manzon Allah. Me dalili? Zamanin da Alƙadi Iyad yayi rayuwa da wasu zamunna ma kafin wannan har zuwa yanzu da muke rayuwa, ana samun mutane mulhidai, wato zahirar ilhadi ta watsu. Me ilhadi? Shine kawai kafirci da ƙaryata Allah da ƙaryata manzannin Allah. Mulhidai sun samu damammakin da suka riƙa samar da shubuhohi wanda suke kawo wa mutane rauni a cikin imani, wanda kuma duk mutumin da yake son ya kawo rauni a cikin imani, abu na farko da zai fara tabawa shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wanda duk zai ba da kariya wa wannan ilhadin, shi ma abu na farko da zai fara zuwa gare shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wannan sababin na masu ilhadi da shubohi da suka yi ta kawowa na kaskantar da darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ɗaukan wasu hadisai ana musu wasu fassara, da ɗaukan wasu ayoyin Alƙur'ani ana musu wasu fassara, ya sanya wani daga cikin mutanen Maghrib ya nema daga Alƙadi Iyad ya ba da gudunmuwar shi wajen daƙile shubuhohin masu ilhadi da ba da kariya wa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba da kariyar ita ce asababul asali. To me ya sanya aka ce asababul haƙiƙi shine san manzan Allah?
Ai dan an san malamin da aka tambaya masoyin Annabi Muhammad ne, shi yasa har aka kawo koken neman ba da kariya a wannan janabin maɗaukaki gare shi. Da ba masoyin Annabi ba ne, za ma a nemo shi a wannan zahirar? Ba za a nemo shi ba. Ashe as-sababul haqiqi allazi sababa sababal asli shine soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma as-sababul asali wannan zahirar ta ilhadi. As-sababul mubashir shine amsa tambayar mai tambaya, kamar yadda shi Alqadi Iyad ya faɗa a cikin farawan shi, ya ce dan uwa ya tambaye shi ya rubuta wannan littafin, da kamar ma ba zai yi ba saboda halin da yake ciki na ashgal sun yi masa yawa, amma dai duk da haka ya san idan yayi za a amfana, zai samu ladan shi a wurin Allah tabaraka wata'ala, sai yayi. Wannan littafin na Ashifa ya tattaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin hadisi marfu'i da hadisi da mauqufi, kusan hadisi 1830 ko wani abu kamar haka, 1830 tsakanin hadisai marfu'ai da hadisai mauqufai, banda hadisai maqtu'ai. Ya kawo maganganun tabi'ai da atba'u tabi'in da salafus salih a cikin abubuwan da suka shafi janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alƙali Iyad mutumin Andalus ne, amma yayi rayuwar shi a Morocco, yayi wafati a wani gari da ake cewa Marrakesh. Marrakesh gari ne yanzu haka cikin Morocco, wanda alhamdulillahi ni Allah ya arzuta ni har tsayuwa a gaban kabarin Alƙadi Iyad. Na ziyarci wannan wurin ta dalilin a kabarin da yake inda raudan shi take, babban wuri ne a cikin wani babban masallacin Juma'a a Marrakesh. To kuma a cikin wannan raudan tashi, lokacin da Alƙadi a Sheikh Ahmad Iyashi suka ɗaya daga cikin manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya da ya yi wafati a Marrakesh, shi mutumin Fas ne, amma rashin lafiya ta sanya aka kai shi asibiti Marrakesh, shi Alƙadi Ahmad Sukairaj ya yi wafati a can. Gwamnatin ƙasar ta girmama shi da cewa a kai shi cikin raudan Alƙadi Iyad a yi masa rauda shi ma. To mun je ziyaran a Sheikh Ahmad Iyashi Sukairaj, Allah ya ƙara masa yarda. To cikin rauda ɗaya suke da Alƙadi Iyad, mun yi ziyara ga baki ɗaya. Ya rasu shekara ta 544 shi Alƙali Iyad. Yanzu muna 1443. Inda za ka ƙara shekara ɗaya misali da 44, to sai ka ɗebe 500 daga cikin 1400, bana shekara 900 ba shekara ɗaya da wafatin shi. 900 ba shekara ɗaya da barin shi duniya ba da zuwan shi duniya ba. Alƙali Iyad an haife shi shekara 476. Ya yi rayuwa ba wata mai yawa ba, amma Allah ya albarkaci rayuwar shi. Malami ne da ma'anan malanta, malami na yankan shakku kuma mutafannini, ba fannin da bai sani ba. Ya yi karatu wurin malamai ɗaruruwa, ya yi yawo tsakanin Maghrib da Masharik, ba inda bai je ba wurin neman ilimi. Ya rubuta kuma littattafai da yawa, ba wannan ne kaɗai ba. Amma me yasa mafi yawa littattafan shi gaba ɗaya babu wanda ya shahara kamar Ashifa? To bari ku ji kafin ma mu faɗi haka, shi ma a kan kanshi Alƙali Iyad ba littafin da yake so a cikin littafan shi gaba ɗaya kamar Ashifa. Da za a yi ta mawaƙan Hausa a tambaya menene bakan damiyar littattafan shi, zai ce maka Ashifa. Dan me? Saboda Ashifa tsantsagwaron magana ne akan Annabi Muhammad. Ba magana, ba wani maganan tsarki, ba wani maganan sallah, ba wani maganan azumi, ba wani komai, an aje Annabi Muhammadu kawai. Min alifihi ila ya'ihi, min ghilafihi ila ghilafihi, Annabi Muhammadu. Ya kasa littafin Ashifa kashi huɗu kamar yadda za mu gani da kanshi ya faɗa. Ya yi kisimi na farko. A wannan kisimin ya kawo babuka huɗu da fasulla da yawa. Duka me ya kunsa? Ya fara maka da cewa Allah dai ai shine kowa yayi komi ko Annabi Muhammadu ai bawan Allah ne ko, kaga bawa shi yake nema wurin mai gidan shi, ba mai gida ya dawo ya nemi yarda bawan shi ba ko. To amma banda Annabi Muhammadu, tsakanin shi da Allah ba haka ba ne. A duk duniya Allah shi ya fara girmama Annabi Muhammadu.
Dan haka duk wani wanda yake ganin zai girmama Annabi Muhammadu, kar ma Allah ya sa ya girmama shin. Kar ka ga wai ka girmama Annabi Muhammadu ka amfanar da manzan Allah. A'a, kai ma ka zo ka samu rabanka ne. Annabi Muhammadu ya wadatu daga cewa sai mun girmama shi, tunda Allah ya girmama shi. Shi yasa Shehu Mushabra radiyallahu ta'ala anhu yake cewa qadathna alaihi rabbuna bi kalamihi fa ma za ala barhamu yuthnihi hakiya fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilu madad dahri la ya'ti li haqqi kama hiya sallallahu alaihi wasallam. Yace wanda Allah ya ba da kanshi, kuma menene wani kuma ma zai zo ce shi ma zai yabe shi? Kawai dai masu yaban su ma dai su zo su dan faɗa abin da za su faɗa ne. To sai ya kawo babin wannan kismin wannan da babi huɗu da fasilla da yawa, yana faɗa mana wai Allah ma da kanshi ya girmama Annabi Muhammadu ta hanya kaza, ta hanya kaza, ta hanya kaza, ta hanya kaza. Shine kismi na farko. Kismi na biyu kuma shi ya ɗauki mafi yawan littafin gaba ɗaya. Kismi na biyu, tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama Annabi Muhammadu, to lalle Annabi Muhammadu yana da wani haƙƙi a wuyanmu na mu girmama shi. To shine sai yayi kismi na biyu dan ya faɗa mana wani haƙƙoƙi ne na Annabi Muhammadu da ya rataya a wuyanmu mu sani. Idan mun san da wannan haƙƙin a wuyanmu na girmama manzon Allah, to sai mu nemi hanyar da za mu girmama shi. To shine sai yayi kismi na uku. To in ka tashi girmama manzon Allah, me ya kamata ka faɗa a janabin shi? Me ya bai kamata ka faɗa ba? Menene ko ba laifi in ka faɗa ko baka faɗa ba? A nan ya ɗora mu a hanya, dan kar ya ce je ka ka girmama annabi, ƙila sai mu je mu yi wani abun mu a zaton mu girmamawa ne, amma ba girmamawa ba ne. To sai ya ɗora mu a hanya, shi kan shi girmama annabin ya ake girmama shi, menene ya wajabta mu sufanta manzan Allah da shi in mun yi haka mun girmama manzan Allah, menene idan mun faɗa a janabin manzan Allah kaskantar da darajar Annabi Muhammadu ne, menene kuma in mun faɗa ba mu yi laifi ba. Shi ne kisimi na uku na littafin. Kisimi na huɗu, to wanda bai girmama Annabi Muhammadu ba me matsayin shi? Wanda ya kaskanta darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daidai da kan farce, menene matsayin shi? Shi ma zai kawo mana a cikin wannan kismi na huɗu. To wannan gaba ɗaya shine a shifa. Yayi khatima akan maganar darajar sahabban manzan Allah da Ahlul Baiti na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kamar yadda na faɗa, wannan littafin shi kanshi Alqadi Iyad ba littafin da yake so kamar wannan. Har yayi wasu baitoci guda biyu masu sha'awa, suna burge ni kware wannan baitocin. Yake cewa wa qalu naraka tuhibbu shifa wa tukhbiru fihi anil Mustafa fa qultu li anni alilul fuadi wa kullu alilin yuhibbu shifa. Yace mutane ne suke ta magana, suke cewa wai sun ga duk a littafai na ba littafin da nake so kamar ashifa. Na yi ta kawo labarin Annabi Muhammadu a cikin shi. Menene dalilin da yasa nake son ashifa fiye da kowane littafi? Shi akan kai shi ce mutane suna tambaye shi, sai ce to ga amsa. Faƙultu, ya ce sai na ce musu li'anni alilul fu'adi, saboda zuciyata tana da rauni ne, ban da lafiya ne a zuciya. Yace wa kullu alilin yuhibbu shifa, ce ba ni kaɗai ba, ko duk mara lafiya yana son waraka. Sai ce to ni rishin lafiyan zuciyata warakanta in yi ta labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To dai wannan shine a shifa a gurguje. A ya fara shi da Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim. Nuskan da ke hannuna Sharikatul Qudus suka buga, kila idan muna dibawa za mu ga gyare-gyare a wasu nusakh ɗin da ke hannunku. Duk idan muka zo wata gaba wadda akwai bambancin ɗau'i za mu yi magana a kai, waɗanda suke da irin wani nuskan sai su gyara. Ya ce ƙalal faƙihu al'imamul Hafiz Abul Fadli Iyad ibn Musa ibn Iyadin al-Yahsubi rahmatullahi alaihi. Alfaƙihu, malami faƙihi, shi wato sufar shi ce faƙihi. Idan an ce faƙihi, ai alladhi faquha, alladhi kana alfiqhu lahu sajiyatan, Fahimtar addini ta zama kamar ɗabi'a shi ma. To shine faqihi, wanda ya fahimci addini da an faɗa masa aya ko hadisi zai yi istinbadin fiqihu, abubuwa da yawa da ya fahimta a cikin wannan, saboda alar da yake da ita ta ilimin fiqihun, wato usulul fiqh din shi. To shine alfaqihu, al-imamu jagora, al-hafiz. Al-imam a nan a mustalah na malaman hadisi, waɗanda suka kai rutubatul imama a malaman hadisi ‘yan kaɗan ne. Idan malamin hadisi ya ce maka al'imam, ka kai rutubal imama, al'imamatu fil hadith, shi ne ka kai matsayin da duk in an ce ma ƙala Rasulullahi ka san wannan hadisin, ka san hanyoyin wannan hadisin, ka san mazajen hadisin. Da an ce maka ƙala fulanun, sai ka ce wannan fulanin ɗin hadisin shi sahihi ne, ko kuma hadisin shi da'ifi ne, ko hadisin shi munkari ne, ko hadisin shi ma maudu'i ne. Duk ƙasar rijali shine al-imama fi ilmin hadith. Alqadi Iyad ya kai wannan matsayin a ilimin hadisi, kuma waɗanda suka kai wannan rutubar ilimin hadisi kaɗan ne. Rutubatul imama irin sa al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim da sauransu waɗannan. Al-Hafiz shine wanda ya haddace aƙalla hadisi 100,000 matanan wa sanadan. 100,000 zai iya kawo shi da ka da isnadin shi. Shine Al-Hafiz a ilimin hadisi. Wato Alqadi Iyad masanin hadisi ne na yankan shakku. Yana da sharhin shi da yawa Muslim, Ikmalul Mulim, sharhi ne da yi na Sahihu Muslim. Yayi littattafai da yawa ilimin hadisi, yayi littattafai da yawa ilimin usul fiqi da ilimin fiqhin malikiya, littattafai da yawa. Malami ne da ma'anan malanta. Abul Fadli alkunya shi ce, Alqadi Iyad sunan shi a Iyad, alƙali ne shi, yayi alƙalanci har ya rasu yana alƙalanci. Mu sani za mu ji malamai da yawa magabata masu ilimin gaske ana sufanta su da sufar alƙalanci. Dalili, a wancan lokacin ba a alƙali wani ɗan tagajen tagajen, sai malami da ma'anan malanta. In kwa ka zo malami da ma'anan malanta, za a kira ka a marƙaya maka wannan alƙalancin ne, ba wai sai ka nema ba. Don haka a wancan lokacin in ka ji alƙadi, kamar lamba ce da shaida ta cewa duniyar da yake rayuwa a cikinta, mutanen wannan zamanin sun tabbatar da ilimin shi. Alƙadi Iyad ibn Musa ibn Iyad al-Yahsubi. Wannan sadun ɗin ana iya yi mata kasra a ce al-Yahsubi, ana iya mata fataha a ce al-Yahsabi, ana iya mata rufa a ce al-Yahsubi, duk ana karanta kuma duk daidai ne. Shi wannan al-Yahsubi nisba ne zuwa ga kabilar Banu Yahsib ibn Malikin, ɗaya ne daga cikin ƙabilun Himyar, ƙabilun Larabawa na Yaman. To asalin nisbar shi tana danganowa da Larabawan Yaman ne, ƙabilar Himyar, wanda tintini suna cikin al'arabul ariba, Larabawa origin, saboda kasan Larabawa dama akwai al'arabul ariba, akwai al'arabul musta'ariba ko? To su al'arabul ariba su Himyar ɗin nan, Himyar, to shi yana daga cikinsu. Rahimahullah, Allah ya masa rahama. Ƙala yana cewa alhamdulillah al-munfarid bismihi al-asma. Wasu nusakh ɗin ana rubuta al-mutafarridi bismihi al-asma. Yace godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kaɗaita da sunan nan nashi maɗaukaki, al-asma wato maɗaukaki, al-mukhtassu bil mulki wal izzil ahma a wata nuskha ɗin. A wannan nuskar al-mukhtassi bil izzil ahma, wanda yake ya keɓanta tabaraka wa ta'ala da girma wanda yake abin kiyayewa, ko girma al'izzil ahma, Daga himayatu ne. Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake da girma kuma abin kiyayewa, shine mai kiyaye kowa. Dukkan wata himaya da tsarewa daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ya keɓanta da al'izzu, girman nan da shi ne yake kiyaye kowa, yake kiyaye komai tabaraka wa ta'ala. Allazi laysa dunahu muntaha, wanda laysa dunahu muntaha, Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda dunahu koma bayan shi laysa muntaha, ba wurin kurewa. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda idan da na farko a wannan maganar da ya laysa allazi laysa dunahu muntaha, ka san da ke ba ash'ari ne. Asha'ira da dukkan Ahlus sunna wal jama'a ba su yadda cewa Allah yana da makani da yake banta da shi ba. To wannan da wannan ibarar ya korewa Allah makani, ya korewa Allah wurin zama. Koma bayan Allah ba wani gurin ƙurewa. Allah Tabaraka wa ta'ala fa aina ma tawallu fa thamma wajhullahi tabaraka wa ta'ala. Wala wara'ahu marma, kuma baya ga Allah ba wani wurin zuwa. Ma'ana in ka bar Allah to ba inda zaka, ba wani wurin zuwa inda ba wurin Allah ba. La malja'a wa la manja minhu illa ilaihi. Ma'anan shi duk mutumin da kaga ya fuskanta zuwa ga wani abu ba ga Allah ba, to ya fuskanta zuwa ga aikin banza ko ba abin da zai samu. Duk abin nema gaba ɗaya shine Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka bar Allah baka da wani abin nema, shine wala wara'ahu marma. Az-zahiri la takhayyulan wa wahma. Allah Tabaraka wa ta'ala shine bayyananne, kuma bayyanar shi ba takhayyul ba ne, ba wahamu ba ne. Me takhayyul? Shine abin da zaka saka shi a kwakwalwar shi, a kwakwalwarka ka riƙa raya shi. Misali takhayyul cikin mahsusat ake takhayyul, abin da zaka iya gani. Misali yanzu sai ka zauna a nan, sai ka riƙa riya wani gida da kake son ginawa mai sufa kaza, mai sufa kaza. Ina faɗa haka kowa na halarto wani abu a cikin zuciyar shi. To wannan abin da kake halartowa kaman gashi kana gani shine takhayyul. Amma wannan abin da kake khayyalawa a ranka ka gan shi? Ba gan shi ba, amma kuma kaman kana gani. Sai ce to bayyanar Allah ta fi wannan khayal din, ta fi wannan takhayyul din. Bayyanar Allah a bayyane yake, la takhayyulan wala wahma. Bayyanar Allah ba takhayyul ba ne, ba abin da zaka raya shi ba ne a zuciya, bayyanan ta wuce haka. Wala wahama kuma ba wahamu ba ne, wahamu yana ƙasa da shakku, yana ƙasa da zannu. Mun san marata ilimi martaban shi abu guda huɗu ne ko biyar ake cewa ko? Akwai al'ilmu ko akwai azzannu, akwai ashakku, akwai alwahamu. To shi wahamu shine abin da kake riya shi amma kuma tare da rinjayar da rishin tabbatuwar hakan. To Allah Tabaraka wa ta'ala bayyana shi ba riyawa ba ne, ba takhayyul ba ne, ba kuma zato ba ne. Albatini taqaddusan la uduman. Nuskan da ke hannu akwai wasu nuska ɗin da suke da la uduman, amma akwai wasu da suka rubuta la umman. Ban san wanne ke hannunku ba. Umman ko? To la uduman ne. A albatini shine wanda yake boyayye, taqaddusan dan tsarkaka shine boyewar shi, la uduman ba dan babu shi ba. Ba babu bace ta sa ba a ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. Boyuwar Allah. To a nan malamai sun tafi akan idan an ce az-zahir, ko da ke wannan malaman zahiri ne suke faɗin wannan. Az-zahir Allah bayyananne ne ta me? Bi athari qudratihi, ta hanyar alamomin samuwar shi. A malamai wani yana cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Komai da ka kalla Akwai wata alama da za ta nuna maka samuwar Allah a jikin wannan abun. Sufaye suna cewa ta'ammal sutural ka'inati fa innaha min al-mala'il a'la ilayka rasailu. To sun ce az-zahir ma'anan shi ta hanyar kallon abubuwan da Allah ya halitta, bayyanuwarsu shi ke tabbatar da samuwar Allah da bayyanuwar Allah. Albatin kuma taqaddusan la'udman, ɓoyuwar Allah shi kuma ta tsarkaka ne ba ta rasawa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala, ai lokacin da Annabi Musa ya nemi ya ga Allah, ai ba Allah wa tabaraka wa ta'ala, dutsen ma da Allah ya wa tajalli, Annabi Musa da ya kalle shi su ma yayi. Falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. To Musa ba Allah ya gani ba, dutsen da Allah ya wata jalli ya gani, ya zatanka in ya ga Allah? To ashe ɓoyuwar Allah ɓoyuwa ce ta tsarkaka da buwaya da girma, ba ta rashi bace ba. A hadisin manzo Allah na Allahumma antal awwal falaysa qablaka shay'un wa antal akhir falaysa ba'daka shay'un wa antal zahiru falaysa fawqaka shay'un wa antal batinu falaysa dunaka shay'un. Allah shine zahiri shine baɗini. Bari in yi wani ɗan karatu kaɗan nan, wanda zai gane zai gane, sai mu wuce. Duk in ka ga baɗini, zahiri ne ya mai da baɗini ya zama baɗini. Ban san ko an gane ba. Duk in ka ga baɗini, to zahiri shi ya mai da baɗini baɗini. Da ba zahirin, baɗinin zai koma zahiri. Yanzu misali, wannan wayar gata da na kara wannan a bayanta, yanzu wacce kuke gani? Wannan. To wannan da kuke gani a zahiri ita ta mai da wannan ta farkon ta koma baɗini. Da babu zahirin, da wannan baɗin ita za ta koma zahiri. To in kaga a bayyana Allah ne, a ɓoye Allah ne, wato Allah ya ɓuya a cikin Allah. Az-zahiru al-batin, bayyanar Allah sai ta ɓoye shi, ɓoyuwar Allah kuma ita ce bayyanar shi. Wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilman. Allah ya yalwaci komai a ilimin shi da rahama. Wa asbaga ala awliyaihi ni'aman umman. Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa masoyan shi ni'imomi waɗanda suke gamammu. Wa ba'asa fihim rasulan min anfusihim anfasahum urban wa ujman. Ya aiko a cikin muminai wani annabi. Wannan rasulan ɗin nan munakkar ne, amma tankiru ta'azimin ne. Mun san na kira muƙabilin shi shine ma'arifa ko? Idan aka nakara abu wai kamar ba a san shi ba ne, wanda aka sani sai an rafar da shi ko? To shi yanzu da aka ce rasulan, nakkarawar wannan ta ba a san shi ba ne, a'a, tankiru ta'azimin. Menene ma'anan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda wani girman shi da Allah ya mai, har ta kai ma kaman ma ba a san shi ba, dan ba a gane iya girman ba. Ya zo ya yi rayuwa sai al'umma kawai ya tafi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba wanda ya san iyakar girma da alƙadarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe tunda har yanzu manzo Allah ba a gane gwargwadon girman shi ba, ashe wannan ai har yanzu munakkar ne. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ya ce ta'arrafa fihi alhaqu wa huwa munakkarun. Yace ka san annabi Muhammadu? Allah ya sani cikin annabi Muhammadu, amma shi annabi Muhammadu munakkar ne, har ya koma ba a san shi ba. Me yake nufi Allah ya sani ta cikin annabi Muhammadu? Dalilin annabi Muhammadu an san Allah. To amma shi annabi Muhammadu an san shi? A wa huwa munakkar, har ya koma munakkar ne. Shi yasa ko alqur'ani in zai faɗe shi, zai faɗe shi da nakira, sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun, ya ce ba ar-rasulu ba. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan munakkar. Shi Ibrahim ya ce ta'arrafa fihi al-haqqu wa huwa munakkarun mudalsa musirrin, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da wani manzo wanda girman shi ma har ta kai ba a gane shi ba. Shine tankiru ta azimin kenan.
Min anfusihim, amma Allah da ya tashi aiko annabin sai ya aiko shi daga cikin su su mutane. Bai aiko musu mala'ika ba, bai aiko musu aljani, bai aiko, sai ya aiko mutum dan uwansu. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Wai da aka aiko musu annabi Muhammadu suka riƙa mamaki suna cewa a basharan ya haduna na, wai mutum din dan uwanmu wai shine za mu a ce zai shiryar da mu? Mali hazar rasuli yakulu ta'ama ko yakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Su har yanzu mutum suke gani. Allah ya ce ai hijabi na sa musu. To da suke cewa da mala'ika za a aiko, sai ce ko mala'ikan na aiko sai na samar hijabi. Ai manzo na zai zo cikin hijabi ne ai. Shine wala labasna alaihim ma yalbisun. Wannan hijabin dai da ya lulluɓe su suka kasa gane annabi Muhammadu, ko mala'ikan muka aiko sai mun hijabantar da shi tukunna. Wato ana so a gaya muku wato ba ma ku san annabi Muhammadu, kuna dai kallon shi mutum kawai. Shi ya sanya idan sun ce masa mutum sai Allah ce eh mutum, amma ba kawai mutane ba. Qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Kuma yuha ilaikum. Ashe mutum ba kan mutane ba. Shi yasa sufaye suke cewa Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Shehu radiyallahu anhu yake cewa Muhammadun basharun wa laysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbi taha sammahu. Sai ce min anfusihim, Allah ya aiko annabi Muhammadu daga cikin mu, amma anfasahum shine mafi tsadar mu. Nan anfasu, shi yasa akwai wata qira'a shazza da suke karanta laqad ja'akum rasulun min anfasikum suke karantawa, fa'un din sai ai mata fataha madadin kasra, madadin rufu'a ko madadin damma, amma shazza ce. To amma dai ma'ananta kuma daidai ne. Shi yasa yanzu a nan alqadi iya sai ya hada guda biyun, min anfusihim anfasihim, daga cikin mutanen ne amma mafi tsadansu mafi darajansu, urban wa ujuman. Waɗannan mutanen da annabi ya fifice su a tsadar da daraja da girma, larabawansu da ajamawansu. Urban ana karantawa ko kuma a ce araban, duk ɗaya ne. Ujuman ana karanta ko kuma a ce ajaman, duk ana karantawa. A urban larabawa, amma mafi yawa larabawan da suke birni su ake cewa urbu ko arabu. Waɗanda suke ƙauye sai a ce musu a arabu. Qalatil arabu amanna qul lam tu'minu al arabu ashaddu kufran wa nifaqan. To al arab larabawan ƙauye, al arabu larabawan birni. Shi kuma ujumu duk wanda ba balarabe ba. Da zaka ji ana cewa wai larabawa da baƙaƙe, ba da fata suke fassara ajamu ba, baibanci, wai rishin fasaha. Shi a wurin balarabe duk wanda ba balarabe ba da fasaha kawai shine ajami, wai baibayen mutane, mutanen da kawai maganan su ma kaman baibanci ne, to su ne ajam. Wa azkahum mahtidan wa manma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi tsarkakar mutane mahatidan a asalin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wato a ɗabi'a, wa manman da kuma tashin shi. Asalin shi sallallahu alaihi wa sallam ya fi kowa tsarkin asali. Kuma wallahi asalin nan na manzan Allah, ko family ko gida ɗaya kuka fito da shi, to sai Allah ya bambanta asalin. Shi dai annabi sallallahu alaihi wasallama wajen iyaye shi kaɗai ne, mahaifin shi da mahaifin shi ba su haifi kowa ba sai shi. Kaga a nan in za a samu mai dangi sai an koma cikin iyaye. To sai a ce bari in ba da wani misali guda ɗaya, misalan suna nan rututu don a gane tsarkakewar da Allah wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kakan shi Abdul Muttalibi, ‘ya'ya guda 10 ya haifa maza a mafi ingancin riwaya. Akwai wanda sun faɗi 11, wasu sun faɗi 13 har 12 maza, amma dai wasu ka ce a'a an yi wasu sunaye ne, mutum ɗaya yana da suna biyu. Wasu malaman tarihin sai suka raba suka ɗauka mutum biyu ne amma mutum ɗaya ne, kamar Abu Lahabin ko Abdul Uzza, sai a ɗauka kamar mutum biyu ne amma mutum ɗaya ne.
Abu Lahabin shine Abdul Uzza. To mafi rinjaye dai mahaifan a ɗiyan Abdul Muttalibi su 10 ne maza, shidda mata. A cikinsu akwai wani sunan shi Alhari, wani sunan shi Abdul Ka'aba, wani sunan shi Abdul Uzza, wani sunan shi Gaidaku, wani sunan shi Abbasu, wani sunan shi Hamza. Haka ne? Duka waɗannan, wani sunan shi Abu Ɗalibin. An gane? Duk waɗannan ‘yan uwan mahaifin manzo Allah ne. Kaga ai gida ɗaya ne ko? Da aka zo sunan mahaifin Annabi Muhammadu wane? Abdullahi. Ka ji bambancin lokacin da aka sama wani Abbasu. Wai Abbasu ai daga Abasa ne sunan. Ai mun san ma'ana Abasa, murtuke fuska ko? Wai shi wannan mai murtuke fuska sunan Abbasu, wani ɗan uwan mahaifin manzo Allah. Wani Abdul Uzza, wai shi bawan Uzza ne. Wani Abu Talibin ko wani Alharith, wani Hamzatu. Ko da yake wancan Abbasun yana daga cikin sunayen da ake faɗa wa zaki, amma kuma malamai sun ce ana faɗa wa zaki Abbasu ne saboda yadda fuskar zaki take kullum baya dariya, da kaga fuskan da kwarjini da ban tsoro, shi yasa mai haɗarin shi ma ake ce masa ya murtuke fuska kamar zaki, to sai ake kinayen sunan da wannan. Abin da nake son faɗa, dan a nuna maka tsarkin asalin Annabi Muhammadu, mahaifin shi Allah sai ya zaɓa mai sunan da duk a familin ba mai irin wannan sunan. In wani sunan shi Abdul Uzza, to mahaifin Annabi Muhammadu sunan shi Abdullahi. In wani sunan shi Abbasu mai murtuke fuska, mahaifin Annabi Muhammadu sunan shi Abdullahi. Wai a gida ɗaya aka yi wannan, amma layin da Annabi Muhammadu ya fito sai da aka bambanta wa duniya ta gane. Tsarkin asali kenan. Wa manman tashin Annabi Muhammadu ya tashi cikin tsarkin da ba wanda ya tashi a irin wannan tsarkin, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. In aka bi sirar Annabi Muhammadu duk za a iska wannan, sallallahu alaihi wasallam. Wa arjahum aqlan wa hilman, manzo Allah shine yafi su rinjayan hankali da tunani. Wa awfarahum ilman wa fahman, manzan Allah shine fi dukkan halittar Allah cikar ilimi da fahimta. Wa aqwahum yaqinan wa azaman, Annabi Muhammadu shi yafi kowa ƙarfin yaƙini da azama. Ƙarfin yaƙini da azama. Bari in faɗi wasu abu guda biyu mu gane ƙarfin yaƙinin Annabi Muhammadu. Amma ba dan ƙwara biyun ba ne kaɗai, suna da yawa da yawa marasa iyaka. Dukkaninmu kowa zai iya tunowa a cikin sirar manzan Allah. Abu na farko, lokacin da Allah ya aiko Jibrilu ya isarwa da Annabi Muhammadu saƙo, da ya isar masa da saƙo, abin da ya ce wa manzan Allah, madmunin saƙon da Annabi Muhammadu ya zo shine duniyan nan gaba ɗayanta tana kan ɓata. Duniya duka a wancan zamanin tana kan ɓata. Annabi Muhammadu yau saƙon da aka bashi an faɗa masa wannan saƙon da muka baka shi kaɗai ne gaskiya. Don haka yanzu an raba mutane, sai misali, muƙaddar misalin, manzo Allah yanzu ya koma gefe shi kaɗai duk duniya, ya tara duniya gaba ɗaya mai da su gefe ɗaya, ya yi shela, ya ce ya ku jama'an duniya, duk abin da kuke kan shi ƙarya ne, ɓata ne, ni kaɗai nike kan gaskiya, nike kan daidai. Da aka ce ya faɗa sai ya zo ya yi wannan, ko ba wannan ba ma kaɗai, ya ce sannan sai kun bar wannan abin da kuke kun dawo kan wanda nake yi. Saƙon manzan Allah fa kenan, shi ɗaya tak, amma ya ɗau wannan saƙon saboda yaƙinin shi da Allah. Da aka ce ga abin da zai kawai ya amsa, ba ɗarɗar ba komai. Kai yanzu duk yadda kuke da wani, da yadda kake gaskata shi, da zai zo ya ce maka ka tattara mutanen Abuja da na Suleja ka haɗe wuri ɗaya, ka ce duk sai ka yi rigima da su, kuma sai ka farɗo su sun dawo inda kake, sai ka ji ka an yi abin nan mai yiwuwa ne. Amma yaƙinin manzan Allah. Abu na biyu ne yaƙinin Annabi Muhammadu. Lokacin da ya zo da annabtan nan, neman shi ake yi za a kashe shi. Kullum mitin kafirai suke yi, kullum mitin suke akan shi. Wannan ta sa wasu sahabbai suka yi shawara, suka ce ya kamata mu zama masu gadin Annabi Muhammad. Sai suka samu bodyguard. Idan dare ya yi, akwai adadin wasu sahabbai da za su zo da makamai ba sa bacci, su zagaye gidan Annabi Muhammadu, masu gadi ne.
Masu gadi ne. Haka suke yi kullun dare. Wani lokaci cikin dare sai aya ta sauka, Jibril ya zo, fasda abi ma tumar wa arid al mushrikin inna kafaynaka al mustahzi'in. A ba wannan ba, ce wallahu ya'simuka minan nasi, wallahu ya'simuka minan nasi. Allah yanzu shine mai kare ka, dan haka Allah ne kadai mai gadin ka ba kowa ba. A wannan daren ayar na sauka, wallahu ya'simuka minan nasi, Allah ya faɗa mar yanzu ni nike gadin ka. Cikin daren ya fito ya kira masu gadin nan gaba ɗaya, ce kowa sai inda ya nufa. Yanzu mai gadi na Allah ne. Ka ji wani irin yaƙini. Akwai wata baturiya da aka ce wannan kissar ta wannan ayar ita ta mera ta musulma, wata kafira. Ta ce yo ai mutumin da yake cikin haɗari irin wannan, in ba ƙarfin yaƙini ba, kana tare da masu gadi, kawai a zo a ce ma sallama su cikin dare, kawai ka sallame su ka je ka ci gaba da sha'aninka, kuma maƙiyan nan ka san suna nan har yanzu. Ta ce wannan sai ƙarfin yaƙini. Wannan ya tabbatar, ta ce wannan ya tabbatar mata Annabi Muhammadu ba yaudarar mutane zo yi ba. Dan da yaudara ce abin da yake faɗa, ko zai yaudari wasu ba zai yaudari kanshi ba. Amma daga an ce mai wallahu ya asmuka minan nasi, kawai ya sallamu masu gadi ya ci gaba da rayuwa cikin makiya. Wannan abin da Annabi ke faɗa ba yaudara ba ce. Sai ta ce dan haka duk abin da Annabi Muhammadu ke faɗa ta yadda gaskiya ne, Allah ya sa shi. Yace wa ashadduhum bihim ra'afatan wa ruhuma. Sannan Annabi Muhammadu a duk cikin halittan Allah ba wanda ya kai shi tausayin halitta da jin kai. Ko Alqur'ani yana faɗa mana daman bil mu'minina ra'ufur rahim. Zakkahu ruhan wa jisman, Allah ya tsarkake Annabi Muhammadu a ruhin shi, ya tsarkake shi a jikin shi. Wa hashahu aiban wa wasman. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙetarar da shi, ya tsare shi, ya togace shi daga dukkan wani aibi ko wani tsaraici. Wa atahu hikimatan wa hukuman. Sannan Allah ya bashi dukkan hikima ya ko bashi hukunci. Wa fataha bihi a ayunan umyan, Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe idanuwan da suka makance daga ganin gaskiya ta dalilin Annabi Muhammadu. Wa quluban gulfan, zukatan da suke a kulle gaskiya ba ta shigar su, Allah ya buɗe waɗannan zukatan da albarkar Annabi Muhammadu. Wa adhanan summan, kunnuwan da suke a toshe ba sa jin gaskiya, Allah ya yaye wannan toshewar da dalilin albarkar Annabi Muhammadu. Fa amana bihi wa azzarahu wa nasarahu man ja'ala Allahu lahu fi maghnami sa'adati qisman. Sai zamana man ja'ala Allahu lahu qisman, wanda Allah ya sa yana da rabo fi maghnami sa'adati a wajen maribatar rabauta, amana bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nan da nan sai ya zo yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa azzarahu, ya girmama manzon Allah, wa nasarahu, ya taimaki Annabi Muhammadu. Wa kazzaba bihi wa sadafa an ayati man kataballahu alaihi shaqa'a hatman. Ay man kataballahu alaihi shaqa'a, wanda Allah ya rubuta wa taɓewa da tsiyacewa, hatman taɓewa ta dindindin, to shi kam wannan kazzaba bihi, sai ya ƙaryata Annabi Muhammadu. Wa sadafa an ayatihi, ya kauda kai daga barin ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kawo ayar wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma. Duk mutumin da yake a nan duniya makaho ne baya ganin gaskiya, to haka zai samu kanshi a lahira baya gani makaho. Me ake nufi? Idan aka tashi mutane a lahira aka ɗora su aka ce ga hanyar aljanna, to sai ya zamana yadda kowane mai ido yake ganin hanyar yana iya bi har ya kai. A ranar lahira wanda ba su anshi saƙon manzo Allah ba sai su tashi a makance, ba sa iya ganin hanyar aljanna, dole su ratse. Ita kwa ratsewar ana ratse wuta ce. To shine alamar wanda zai ga hanyar da za a bi a shiga aljanna a lahira, shine wanda ya ga hanyar da Annabi Muhammad ya kira mutane kanta a duniya. Da zarar baka ga wannan hanyar ba a nan duniya, to ba za ka ga hanyar shiga aljanna ba a lahira. Shine man kana fi hazi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma. Sallallahu alaihi wa sallama. Mun tsiran Allah ta tabbata kan Annabi Muhammad tare da aminci, Salatan tanmu watun ma, wani salatin da zai yi ta ƙaruwa a adadi, ladan shi ma ta yi ta ƙaruwa. Wa ala alihi, Allah ka hada da alayen shi, wa sahbihi, da sahabban shi, wa sallama taslima, tare da aminci abin amintarwa. Ina ganin za mu tsaya a nan saboda lokaci. Inda tambaya sai mu diba mu gani ɗaya biyu haka sai mu yi addu'a. Alhamdulillah. To alhamdulillah, mu karanta Fatiha, Salatul Fati. Salatan tanfati lana biha abwab rida wa tasira miftahin wa tanghaliqu biha anna wa tasir min laka lana biha jami'a ila laka jasina wa min fashin min laka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillah rabbil.